A nan sai muka ce na farko, metals, all metals, duka metals except idan banda ko banda mercury, are generally solid under ordinary condition. Sai mu ce mercury, in banda mercury, duk metals solid ne under or at room temperature. Amma banda me? Idan banda mercury. Example, sai muka ce zinc is a metal, kuma sannan solid ne at ordinary condition. Sannan sai muka ce aluminium, aluminium ma solid ne a under ordinary condition. Kun ga kenan duka metals, they are solid, amma banda me? Banda mercury. So ku riƙe wannan da muhimmanci. Za a iya tambayan ku a ce all metals are solid at ordinary condition or room temperature except me? Sai mu tuna mercury. Mercury, it is liquid at room temperature. Non-metals fa? Non-metals may be gases. Kun ga kenan kamar suna nuna mana kamar me? States na matter. Kun ga a state ɗin matter muna da solid, muna da liquid, sannan muna da gases. Kun ga metals sai suka ɗauki me? Guda ɗaya, wato solid, idan banda mercury. Amma non-metals sun ƙunshi duka. Sai muka ce non-metals za su iya kasancewa me? Gas, kamar me? Kamar mu ce oxygen gas, kamar mu ce me? Hydrogen gas. Sannan kuma non-metals za su iya kasancewa liquid. Example of liquid, mu ce bromine. Sannan non-metals za su iya kasancewa solid, kamar me? Sai mu ce kamar carbon. Kun ga a nan za a iya tambayar ku cewa wani non-metal ne yake da property irin na metals? Sai mu ce a nan carbon, saboda carbon shi menene? Solid ne. So another example na, ko mu ce bayani akan different na metals da non-metals. Metals have high melting point and high boiling point. Mu ɗauki wannan, idan muka ce wannan metal ne, shin abu ne mai sauƙi wannan ya narke zuwa ruwa ko zuwa liquid? Shin abu ne mai sauƙi wannan ya fara tafasa tunda mun ce metal ne? A'a, saboda haka muka ce metals have high melting point da kuma high boiling point. Amma kuma fa non-metals, idan banda carbon, have low melting and boiling point. Kun ga kenan carbon in terms of melting point and boiling point yana da property shigen na metals. Metals have high melting and boiling point. Non-metals except carbon have low melting and boiling point. Kun ga abu biyu carbon yake da shi na property na metals. Na farko muka ce carbon at room temperature is a solid. Kun ga su ma metals, they are solid at room temperature idan banda mercury. Sai na biyu muka ce metals, they have high melting and boiling point dukansu, amma shi kuma non-metals, they are They are having low melting and boiling point idan banda carbon. Carbon is a non-metal, amma kuma yana da high melting and boiling point. So a allo muna da properties ko different between metals and non-metals guda biyu. Na uku da muka ce metals are malleable. Me ake nufi da malleable? Idan aka ce metals are malleable, ana nufin cewa they can be hammered into different shapes. Mu ɗauki example. Mun san cewa maƙera su ne suke haɗa kamar mu ce fatanya ko mu ce gatari. So shin kun taɓa ganin da ake haɗawa? Idan kuka ji, za ku ga wannan metal ɗin da ake dukan shi, ake saka shi a wuta yayi ja, sannan a fara dukan shi. To wannan abin da ake yi, a sa shi a cikin wannan wutan yayi ja, sannan a dinga dukan shi, a yi modeling ɗin shi zuwa shape ɗin da ake so, shi ake kira da suna wannan property ne na me? Na metals, wanda muke kira da suna malleable. Ku kalli ɗan kunne, ku kalli zobe, duka an samar da su da ƙarfe. Shin za ku iya saka zobe ba tare da an dake shi an yi mai shape da zai shiga hannunku ba? Shin za ku iya zuwa gona da ƙarfe ku je ku yi noma? Ba zai yiwu ba, saboda me? Ba shape ɗinsu bai yi daidai da aikin da za su yi ba. Saboda haka dole sai an canja musu wannan shape ɗin. To wannan property na metal da ake iya canja mai shape shi muke kira da suna malleability. Shine metals, they are malleable. Amma fa non-metals, sai muka ce non-metals are what? Are brittle. Me ake nufi da brittle? Ana fara dukan su, me zai faru da su? Za su ɓalle. Kun ga kenan they are not malleable. So sai na biyar muka ce, na huɗu kai, metals are ductile. Me ake nufi da ductile? Ana nufin cewa metal, they can be drawn into wire. Za mu iya jan metal ya dinga talewa ko kuma yana ƙara tsayi. Amma non metals fa, muna jan shi, me zai yi? They are brittle. Sai su me? Sai su ɓalle. So wannan ya kawo mu ce ƙarshen differences between the properties of metals and non-metals. Muka ce wasu daga cikin properties: metals at room temperature or under room ordinary condition, they are what? They are solid. Idan banda wa? Idan banda mercury. Amma non-metals za su iya kasancewa solid, kamar mu ce carbon, za su iya kasancewa liquid, kamar mu ce bromine, za su iya kasancewa gases, kamar mu ce oxygen. Sannan sai muka ce metals are good conductors of heat and electricity, amma non-metals, they are not good conductor of heat and electricity idan banda graphite. Graphite is a what? Is a non-metal, amma graphite can conduct electricity. Why? Me yasa? Dalili shine graphite has free there in graphite there is free movement of electrons. Me ake nufi kenan? Akwai me? Electrons suna iya jujjuyawa a ciki.
Wannan yasa graphite yake conducting electricity despite din da yake me graphite is a non-metal. Sai muka ce metals are malleable, za mu iya dukan su into different shape. Sai muka ce non-metals, they are brittle, muna fara hammer ɗinsu za su ɓalle. Sai muka ce metals, they are ductile, they can be drawn into wire, amma non-metals, they cannot do that property. So za mu tafi zuwa abu na gaba. Abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne mixture. Menene mixture? Me ake nufi da mixture? Kamar mu ce mix, haɗa abu. Menene mixture? Mixture, idan muka ce wai wani abu ne, is a substance formed when two or more constituents are physically joined together or are physically combined. Wai mixture wani abu ne da ake samar da shi idan abubuwa biyu ko sama da biyu suka haɗu, amma wani irin haɗuwa suka yi? Suka haɗu physically, shi ne muke samar da mixture. A mixture is a substance. Wani abu ne, idan muka ce substance a chemistry muna nufin abu, kamar mu ce a physics mu ce body ko mu ce object. So shi ma chemistry muna amfani da substance, muna nufin abu. A mixture is a substance formed when two or more substance are physically joined together. So mixture ya rabu gida biyu. Akwai abin da muke kira da suna homogeneous mixture, sannan akwai abin da muke kira da suna heterogeneous mixture. Shin menene homogeneous mixture? Daga sunan homo ana nufin same, iri ɗaya. Kamar misali mu ce mixture ne wanda ake samar da layer guda ɗaya. Example, idan muka ɗauki gishiri sai muka sa gishiri a cikin ruwa, me zai faru da wannan gishirin? Wannan gishirin zai narke a cikin wannan ruwan. Akwai lokacin da idan ya kai da ido ba za mu iya ganin wannan guda-gudan na gishirin ba. Kun ga kenan ya samar da layer guda ɗaya. So wannan shi muke kira da suna homogeneous mixture, za mu iya kiransa da suna ma solution. Me ake nufi da heterogeneous mixture? From the name, kuna yin biology, za ku ji ana cewa kamar misali mu ce heterotrophic ko kuma mu ce autotrophic. So a chemistry abin da muke magana in muka ce hetero muna nufin different, ana samun mabambanta layers. Kamar mu ce misali idan ruwa da mai ko da baƙin mai suka haɗu waje ɗaya, me za a samar? Za a samar da layer guda biyu. Za a ga me wannan man yana floating a sama, sannan kuma ƙasan za mu ga ruwanmu. Kun ga kenan wannan shi muke kira da suna heterogeneous Mixture. Shin is it possible for us to separate that mixture of salt and water? Ah, mun saka gishiri a cikin ruwa. Shin za mu iya cire shi mu dawo da gishirinmu, sannan mu dawo da ruwan? Yes, a chemistry abu ne mai sauƙi. Amma ta wani hanya za mu yi amfani da hanyar wani muke suna separation technique, za mu zo mu yi shi. Shin idan wannan ruwan da mai suka haɗu, za mu iya bambance ruwan, sannan za mu iya bambance wannan mai ɗin? Yes, it's simple. Za mu yi amfani shi ma da separation techniques. Ya sunan method ɗin? Ku jira mu. So ga shi kenan, muna da homogeneous, na ce muku homo means same, homogeneous mixture da heterogeneous mixture. Example, wannan mu ce salt solution, wannan kuma mu ce water plus oil. So wannan shine example na heterogeneous mixture da kuma homogeneous mixture. So menene example na wannan mixture da muke ta magana a kai? Sannan me da menene, ko kuma ya muke gane abu is a mixture? Sai muka ce example of mixture, za mu ce air. Menene air? Air muna nufin iska. Air is a mixture. Why? Saboda because the constituent of air, abubuwan da suka haɗu suka samar da iska, can be separated. Za mu iya rarraba su by physical means, ba tare da mun yi amfani da chemicals ba, za mu iya rarraba su. Kamar ba ku sata ansa, me da me a cikin iska? Duk da za mu zo topic a chemistry mai suna air and its compound, ko mu ce air and its constituent, za mu zo mu yi shi daban a chemistry. A cikin iska da muke shaƙa muna da oxygen. A cikin iska, percentage of oxygen is 21%. Sannan muna da nitrogen. Percentage of nitrogen a cikin iska muna da 78%. Sannan muna da carbon dioxide, shine muke da 0.03%. Muna da noble gases, muna da impurities, sannan muna da moisture, duka a cikin iska. Me yasa su muke ce musu variable? Shine dalili. Idan a nan ana yin akwai da ƙura da yawa, wataƙila idan muka je wani guri gaba sai mu ga babu. Shi yasa muka ce they are variable, zai su iya canjawa. So examples of mixtures.
So muna da misalan mixture da yawa, so amma ga kaɗan daga ciki. Muna da air, sai muka ce a cikin air akwai oxygen, akwai carbon dioxide, CO2 kenan. Sannan muna da rare gas, akwai dust, ƙura, da kuma moisture, danshi. Sannan sai muka ce urine. Me urine? Fitsari. Kun ga kenan urine is a mixture. Me a cikin urine? Akwai urea, sannan akwai water, sannan akwai mineral salt. Sannan sai muka ce soil. Soil ma is a mixture. Me yasa? Saboda soil ta ƙunshi, muna da me? Sandy, clay, humus, water, air and minerals. Duka muna samun su a cikin iska, a cikin ƙasa. So wannan ya kawo mu ƙarshen mixture. Kamar yadda muka ce, mixture shine pure substance of substance na wani abu da ya forming idan constituent abu biyu ko sama da biyu suka haɗu. Sannan sai muka ce mixture kala biyu ne: muna da homogeneous mixture, sannan muna da heterogeneous mixture. Homogeneous mixture is a mixture da yake ba da layer guda ɗaya. Shi kuma heterogeneous mixture, mixture ne da yake ba da layer guda biyu. Muka ce misali idan ruwa ya haɗu da mai. Sannan sai muka ce examples na mixture, sai muka ce air is a mixture. Sannan sai muka ce soil is a mixture. Sannan sai muka ce urine is a mixture. Me yasa? Za a iya tambaya, why air is a mixture? The answer is because the constituent of air can be separated by physical means. Yanzu za mu shiga abu na gaba, wato compound. So menene compound? A taƙaice compound kishiya ne na mixture. Menene compound? A compound is a substance formed when two or more constituents are chemically joined together. Kun ga me ya raba mixture da compound? Abu ɗaya ne. Me abu ɗayan? Shine kalmar chemically da kuma physically. Mixture is physically joined together, amma kuma compound are chemically joined together. Muna da misalan compound da yawa, kamar mu ce sodium hydroxide is a compound, ko kuma mu ce HCl, hydrochloric acid, is a compound. Water also shi ma za mu ce compound ne. So shin za mu iya separating compound by physical means? The answer is no with capital letter. Ba ma iya separating compound da me? Physical means. Sannan kuma again, idan aka separating, ana me? Akwai abin da yake faruwa, ko mu ce energy ko kuma heat is me? Yana tafiya. Kun ga idan ya riga mun yi losing abu, me zai faru kenan? Za a samu canji. So me example nasu? Muka ce muna da water. So me da me a cikin iska, a cikin ruwa kai? H2O, hydrogen guda biyu ya haɗu da oxygen guda ɗaya, shi yake bamu water. Sai muka ce sodium hydroxide, da sodium da oxygen da hydrogen ne suka haɗu suka samar da compound mai suna sodium hydroxide. So bari mu rubuta a allo.
So kamar yadda kuke gani a allo, compound muka ce is a substance, wai wani abu ne form wanda yake samuwa when two or more constituents, idan abubuwa biyu ko sama da biyu suka haɗu amma suka yi joining. Wani irin joining za su yi? Za su wannan ya kawo mu ƙarshen wannan ɓangare na matter. Mun yi magana akan matter, sannan mun yi magana akan element, muka yi magana akan mixture, sannan mun yi magana akan compound. So aji na gaba za mu ci gaba da wani sabon ɓangare.